Kaddara alherinta da sharrinta, wal imanu bil yawmil akhir, da kuma imani da ranar lahira, wal ba'thi ba'da al maut, da kuma tashi bayan mutuwa, wal jannati wan nar, da imani da wuta da imani da aljanna, wa anna zalika haqqun la budda minhu, hakan gaskiya ne babu makawa, dole sai an yi shi. Walakinna asla zalika wa asasahu al-imanu billahi wahda, sai dai asalin haka da tushen shi duka shine imani da Allah shi ɗaya, wa annahu huwal mustahiqqu lil ibada, kuma lalle shi shine wanda ya cancanci abota mai. Hadha huwa al-asl, wannan shine asali, wa hadha huwa al-asas, wannan shine tushe, wal baqiyatu tabi'atun lizalika, ragowa duka suna bibiyar wannan kin ne gaba ɗayansu. Wal baqiyatu tabi'atun lidhalika, ya ce ragowan gaba ɗaya kenan suna bibiyar wannan kin ne. Don haka kenan idan mutum yana son kuɓuta da tsira, dole sai ya yi imani da waɗannan rukunan na imani waɗanda aka zana, kenan sai ya yi imani da su gaba ɗaya. Ya ce faman arada dukhula fil islam, duk wanda ya nufaci shiga a musulunci, faman arada dukhula fil islam, duk wanda ya nufaci ya shiga musulunci, wal istiqamatu alaihi, da kuma tsayuwa akan addinin musulunci, wal fawza bil janna wan najata minan nar, ya nufaci ya rabauta da samun aljanna, ya kuɓuta da tsira daga wato shiga wuta, to babu makawa wa an yakuna min atba'i Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, kuma duk wanda ya nufaci ya kasance daga cikin mabiya Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, al-maw'uduna, waɗanda aka yi masu alƙawali bil jannati wal karama, da samun shiga aljanna aka masu alƙawali da wato karamci, fa innahu la yatimmu lahu zalika, to hakan ba zai ci gaba ba, zai tabbato gare shi ba, illa bi tahqiqi shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Dole sai da tabbatar da shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma lalle Annabi Muhammadu ma'aikin Allah. Fa tahqiqul ula, tabbatar da ta farko, wa hiya la ilaha illallah, ita ce la ilaha illallah, bi ifradillahi bil ibada, yana kasantuwa ne da kadaita Allah da bauta, wa takhsisihi biha, da kuma keɓantar shi da ita bautai, wal imanu bi kulli ma akhbara Allah bihi, da yin imani da dukkanin abin da Allah ya ba da labarin shi, wa rasuluhu, da manzon shi, min amril jannati wan nar, na al'amarin wuta da al'amarin aljanna, wal kutubi war rusul, da littattafai da manzanni, wal yawmil akhiri, da ranar ƙarshe, wal qadari khairihi wa sharrihi, da kaddara alherinta da sharrinta. Labudda min al imani bi anna Muhammadar rasulullah, dole ba makawa sai an yi imani da cewa lalle Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne. Wa amma ta haƙiƙu thaniya, amma tabbatar da ta biyu, wato wannan ta biyu wanda shine cikon ɓangaren kalmar shahada, wa hiya shahadatu anna Muhammadar rasulullah, shine shaidawa lalle Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne, fa bil imani bihi sallallahu alaihi wa sallam. To wannan yana samuwa ne da yin imani da shi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa annahu abadullahi wa rasuluhu, da imani da cewa lalle shi bawan Allah ne kuma manzon shi ne, arsalahu Allahu ila nasi kafatan ila jinni wal ins, Allah ya aiko shi zuwa ga mutane ne baki ɗaya, aljanu da mutane, yad'uhum ila tauhidillah wal imanu bih, dan ya kira su zuwa ga tauhidin Allah, shine kadaita Allah da bauta da kuma yin imani da shi Allah, wattiba'i ma ja'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, da kuma biyar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, shine wato ma'al imani bi jami'il Madina min ar-rusul wal anbiya, tare da yin imani
da dukkanin waɗanda suka wuce daga cikin manzannin Allah da annabawan Allah. Thumma ba'da dhalika al-imanu bi shara'i'illah, sannan bayan haka yin imani da shari'o'i na Allah, allati shara'aha li ibadihi, waɗanda ya shari'anta su ga bayan shi, ala yadi rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, a hannun manzon shi Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wal akhdhu biha, da ruko da su, wal istimsaka biha, da wato kama su da kyau, min salatin, na sallah, wa zakatin, da zakka, Wa saumin wa hajjin, da azumi da hajji, wa jihadin, da jihadi, wa ghairi dalika, da wani wannan. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam idza su'ila an amali yudkhil bihi aljanna wa yanju bihi minan nar. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan aka tambaye shi game da aiki wanda ake shiga aljanna da shi a kuɓuta daga wuta, qala lahu, sai ya ce ma wanda ya tambaya, tashhadu an la ilaha illallah, shine ka shaida babu abun bauta da cancanta sai Allah, wa anna muhammadar rasulullah, kuma lalle Muhammadu ma'aikin Allah ne. Wa rubbama qala lahu, sau da yawa yana ce mashi, ta'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, abinda zai shigar da kai aljanna ya nisantar da kai daga wuta, ka bauta ma Allah shi kadai, kar ka hada shi da komai wajen bauta. Fa abbara lahu bil ma'ana, sai manzo Allah wani lokaci yayi mai bayani da ma'ana. Fa inna ma'ana shahadati Allah ilaha illallah, domin abin da ke ma'anar wannan kalmai ta shahadatu Allah ilaha illallah, an ta'budallaha wa la tushrika bihi shay'a, shine ka bauta ma Allah kar ka hada shi da komai cikin bauta. Walihada, saboda wannan ne, lamma sa'alahu Jibrilu alaihi salatu wassalamu fi hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu fa qala ya Rasulullah akhbirni an al-islam. Yayin da mala'ika Jibril ya tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a hadisan Abu Hurairah da Allah tabbata gare shi, ya ce ya ma'aikin Allah, ba ni labari game da musulunci. Qala, sai ya ce al-islam an ta'budallaha wa la tushrika bihi shay'a. Shi musulunci shine ka bauta ma Allah kar ka hada shi da komai cikin bauta. Wa fi hadisi Umar radiyallahu anhu qal, a hadisin Umar radiyallahu anhu sai ya ce al-islam an tashhada Allah ilaha illallah. Musulunci shine ka shaida babu abun bauta da cancanta sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma lalle Muhammadu ma'aikin Allah ne. Fa hada yufassiru hada, wannan yana fassara wannan. Fa inna shahadata an la ilaha illallah ma'anaha ifradullahi bil ibada. Lalle ne shaidawa babu abun bauta da cancanta sai Allah, abin da ke ma'ananta kadaita Allah da bauta. Wa hadha huwa ibadatullah, wannan shine bautan Allah, wa adamul ishraki bihi, da ƙin yi mai shirka, ma'al imani bi rasulihi alaihi salatu wassalam, tare da yin imani da manzanci tsiran Allah da aminci su tabbata a gare shi. Wa ja'a rajulun faqala ya rasulullah, kuma wani mutum ya zo ya ce ya ma'aikin Allah, dullani ala amali, nuna ni akan wani aiki, adkhulu bihi aljannata wa anju bihi minan nar, aikin da zan shiga aljanna da shi in tsira daga wuta da wannan aiki. Qala, he manzo Allah ya ce ta'budullaha wa la tushrika bihi shay'a, ka bauta ma Allah kar ka hada shi da komai. Thumma qala, sannan ya ce wa tuqima as-salah ila akhiri, kuma ka tsaya da sallah har zuwa ƙarshe. Fa ibadatullahi wa adamul ishraki bihi, bautar Allah da kin yi mai shirka, hadha huwa ma'ana la ilaha illallah, wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce fa'lam annahu la ilaha illallah, ka sani lalle ne babu abin bauta da cancanta sai Allah. Wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafarar zunubanka. Yani yana nahi i'lam, ka sani, annahu almustahiqqu lil ibada, lalle shi Allah shine wanda ya cancanci bauta. Wa annahu la ibadata li ghairi, kuma babu bauta ga wani wanda ba shi ba. Bal huwa almustahiqqu laha wahdahu, a'a shine ya cancance ta shi ɗaya. Wa annahu al-ilahu al-haq, shine Allahn gaskiya, allazi la tanbaghi al-ibadatu li ghairihi azza wa jal, wanda ibada ba ta dacewa ga wani wanda ba shi ba, Allah mai girma da ɗaukaka. Wa inkarul mushrikina laha yubayyinu ma'anaha, musan da mushrikai suka yi mata wannan kalmar tana bayyana maka ma'ananta. Li'annahum innama ankaruha, domin su sun kyamanci wannan kalmai ne, lima alimu annaha tabtulu alihatahum, saboda sanin da suka yi cewa tana lalata bautar allolinsu. Wa yubayyinu annahum ala dalala, kuma yana bayyana cewa suna akan bata. Wa lihadha ankaruha, to saboda fa wannan ne yasa suka kyamance ta. Aj'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Shin yanzu zai sanya alloli gaba ɗaya su zama Allah ɗaya? Lalle wannan abun mamaki ne. Wa qala anhum, kuma ya ce akan su, innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Lalle su sun kasance idan aka ce masu babu wani abun bauta da cancanta sai Allah, to Sai su yi girman kai. Wa yaquluna, kuma su dora cewa, a inna latariku alihatina, yanzu mu za mu bar allolinmu li sha'irin majnun, saboda wani mawaki mai taɓin hankali. Fa'arafu, sai suka gano annaha tabtulu alihatahum, tana lalata bautar allolinsu ne. Wa tubayyinu zaifaha, tana bayyana gurɓacewan bautansu, wa annaha la tasluhu lil ibada, cewa waɗannan allolin ba su inganta da a bauta musu, ba su cancanci a bauta musu ba. Wa annaha batila, kuma bautarsu wato ɓata ne, ƙarya ne, ba daidai ba ne. Wa annal ilaha alhaq huwa Allah wahdahu subhanahu wa ta'ala, kuma lalle Allah na gaskiya shine Allah shi kadai, tsarki ya tabbata a gare shi, Allah ya ɗaukaka. Walihaza an karuha, to kaji dalilin da yasa suka kyamance ta. Fa ibadatuhum lil asnam aw al ashjar. Dan haka wannan bayanin da aka yi na cewa mushrikai sun fahimci ma'ananta sosai, sun gano, shi yasa suka kyamance. To in ka dibi fasarar da suke mata yau fa sun yi wasu musulmai fahimtar ta, domin su sun gane ta, inda wai yanda suke tsammani kawai faɗin ta ne da baki, wannan kalmar ce ba su iya furta, ba su iya larabci ba, larabawa ne, ba faɗin ta ne da baki ba kaɗai ke aiki.
Harshen su ne ma.
Yaran su ma ne asali. Lokacin da ake ce masu ku ce la ilaha illallah, to su sun san ba faɗin ba ne kaɗai ake nema.
Shi yasa suka
Shi yasa suka fassara a ja'alal alihata ilahan wahida.
Yawwa.
Kenan sun gane tauhidi ne ake ni.
Abin bauta ne za a sa ɗaya.
Ka dibi yanda Allah ya faɗi ƙarara a wata aya. Da annabawa suka zo suka ce masu la ilaha illallah, sai suka ce a ji'itana lina abudallaha wahdahu. Yanzu kana nihin ka zo mamu don mu bauta ma Allah shi ɗaya? Kaji wannan fasara ya mushrikai suke sun gano kenan menene ake ni da su.
Ƙwarai, ƙwarai. Diba wasu.
Amma yau sai a waye gari wai wani musulmi bai ma san cewa annaba sun zo ba ne lina abudallaha wahdahu.
Kaga ba su ce ba a ja'alar rabba rabban wahida.
Ba su ci haka ba.
La. Sai
A ji'tana lina abudallaha wahdahu. Shine kawai.
Suka wanda kalmar ilaha.
Wato wannan fasarai da mushrikai suka makalmar shahada haka nan ne manufanta. Dama manufanta shine a bauta ma Allah shi kadai, tauhidi.
Fa ilahukum ilahun wahid.
Fa ibadatuhum lil asnam aw al ashjar aw al ahjar. Bautar da suke ma gumaka ko kuma itace ko duwatsu, aw al amwatu ko matattu, aw al jinni aw ghairi zalika, ko aljannu ko wani wannan, ibada batila. Duka ibada ce batacciya lalatatta. Jami'ul makhluqati mamlukuna lillah. Sai bayani akan cewa dukkanin halittu kaf to mallaka Allah ne. Duk halittu gaba ɗayansu. In an ce halittu kuma kaga nan baka hidda annabawa, baka hudda mala'iku, baka hidda waliyai ko salihai, kaf mulkin Allah ne. Fa jami'ul makhluqati laysa indahum durrun wala naf'un. Dukkanin halittu rankatakaf ba su da cutarwa, ba su da amfanarwa, ba su da cuta, ba su da amfani. Ma'ana babu wani cikin halittu wanda in baka bauta mai ba zai cutar da kai, ko kuma in ka bauta mai zai amfanar da kai. Kulluhum mamlukuna, gaba ɗayansu mallaka ne lillahi ga Allah shi kaɗai subhanahu wa ta'ala, wa abiduhu, kuma bayan shi ne jalla wa ala. Hadda fa annabi Isa. Annabi Isa mallakar Allah ne, bawan Allah ne. Annabi Isa ba zai kai ka aljanna ba idan ka bauta mai. Annabi Isa ba zai kai ka wuta ba saboda ka ke bauta mashi.
Ya ma ɓata shiga aljanna.
Da ma ka bauta mai, zancen shiga aljannan ma ne ya ma samu matsala.
Ya samu matsala.
Fala yasluhuna lil ibada, duka ba su cancanta a bauta masu. Li'anna Allah subhanahu khaliqu kulli shay. Saboda Allah subhanahu shi ya halicci dukkan komi. Ka dubi yadda suratu Ali Imran ta ɗora warware kiristanci ɗaya bayan ɗaya. Tana nuna ba daidai ba ne da dalilai na hankali. Tun farkon sabkanta, tun daga aya ta farko har zuwa aya ta kusan 70 da wani abu, duka martani ne akan kiristanci. Tun ha buɗe ta Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Da a nuna sifofin Allah daban, sifofin Isa daban. Shi Isa ba alhayyul qayyum ba ne. Shi kuma Allah shi sa manzo Allah ya tattauna da kiristoci ya masa tambayoyi irin wannan wanda farkon sura ya zo da ita. Annabi Isa yana kwana, shi kuma Allah la ta'khudhuhu sinatun wala nawm.
Annabi Isa halittar shi aka yayi zama cikin cikin Maryam. To wanda ke wannan halittar huwa alladhi yusawwirukum fil arham.
Kana ya akula ne.
Kana akula li ta'am, duka aka yi bayani daki daki.
Aka ce sun kasance suna cin Suna cin abinci.
Annabi Isa da shi da mahaifiyar shi suna cin abinci. To zance ya ƙare. Kaga Allah ta'ala sai bai yi da bayanin ba, don a nuna ma dai a yanzu ba su cancanci bauta ba, ba alloli ba. Don haka dukkanin halittu da ka gani mallakar Allah ne, ba su mallaka ma cuta ko amfani, dukkaninsu bayan Allah ne, ba su cancanci abota musu ba. Li'anna Allah subhanahu khaliqu kulli shay, saboda Allah subhanahu shi ya halicci dukkan komi. Wa huwa al-qa'ilu subhanahu wa ta'ala, Allah maɗaukaki shine wanda ya ce wa ilahukum ilahun wahid, kuma abun bautar ku abun bauta ɗaya ne tal, la ilaha illa huwa, babu abun bauta da cancanta sai shi ɗaya, ar-rahmanir rahim, shine mai rahama, shine mai jin ƙai.
Tun malam yanzu wasu sai su ga karatun nan da muke mun matsa. Dan me za mu ta karatu bisan aƙida, a yi ta bayani bisan aƙida, a yi ta bayani? Ba su san ba shi addinin gaba ɗaya an aiko shi ne domin aƙida.
Ita ce.
Annabawa gaba ɗaya sun zo ne domin aƙida. Sannan abu na biyu, ita shirkar da suke tsammanin ba a yi, ana nan ana yin ta har da mata malamai.
Tabbas.
Ta 'yan bori daban, ta malamai daban.
Na'am.
Eh, yanzu ga malamai sun kai suna cewa malamin su shine lam yalid wa lam yulad. Sai ka ce a daina wa'azin aƙida, sai a ta kai a cikin littafansu, wato har sun kai ma suna halatta bautar gunki. Sai ka ce a daina karatun aƙida, to in dai haka nan ne, su annabawa bisan mine suka yi kira? In dai aka bi wannan aƙidun na 'yan bid'a. In dai haka ne, wai annabawa gaba ɗaya da menene suka yi faɗa? Malam, in dai har mutum shi ma na iya zama abin bauta, har ma ga wasu suna ma waƙa suna cewa su dai wani suke bauta ma, kai har ma har halitta ma an shike ma Allah, suka ce dan shi ya halittan. To lokacin da har ta kai mutane na hitowa gaɗe-gaɗe suna cewa ma mutum ya halitte su, ɗan adam ta halaki, shi suke bauta ma dan shi ya halicce su.
Subhanallah.
To sai kuma kai kake gani ya kamata a daina karatun aƙida, kai hatta kai ma wasu na da ma mahaihin Allah. Ko?
Subhanallah.
Suka ce malaminsu shine baban Allah. To lokacin da ake kuma gaɗe-gaɗe suna hitowa suna gayi ma. To hatta kai ma wannan cewa wallahi wani Allah ne ya mahi Allah. Duka gashi nan wasu sun bai suna bayyana gaɗe-gaɗe. Sai kuma kai kake ganin wai wato lokacin barin wa'azin aƙida yayi. Ai kaga akwai matsala. Ta kai ga sunan kamar 'yan Ahmadiyya kinnan sun hito da annabi sabo banda annabi Muhammad sallallahu alaihi, suna da wani sabon annabi mai suna Ahmadul Gulam. Sai a daina karata aƙida nan cikin jirgaye nan ƙauyen Dogon Dutse. Malami ya hito gaɗe-gaɗe ya ce shine annabi Isa, shine Mahadi, kuma sannan shine yanzu bisan kujerar annabi Muhammad sallallahu alaihi, wai annabi ya yi ritaya. Kuma kuke so a daina karatun aƙida? To inda hakan ne ai kenan wa'azi gaba ɗaya kamata a daina. Da haka yanzu ma ne karatun aƙida yake yanzu da aka hiddo ɓata da kafirci da shirka ƙarara. Allah ka tsare mu.
Amin. Wa qala jalla wa ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce innama ilahukumullahu alladhi la
ilaha illa hu.
Lalle kawai abin bautar ku shine Allah, wanda babu wani abin cancanta da bauta sai shi. Wasi'a kulla shay'in ilma, ya yalwaci dukkan komi da sani. Fal wajibu ala kulli mukallafin, abin da ke wajibi akan duk wani baligi mai hankali, wa ala kulli mu'minin wa mu'mina, abin da ke wajibi akan duk wani mummuni namiji da mummuna mace, min aljinni daga cikin aljannu wal insi da mutane, at-tabassur fi hadha al-amr, shine mutum yayi ƙoƙari ya samu basira cikin wannan lamari, wa an ya'taniya bihi kathiran, ya ba da kulawa mai yawa game da wannan lamari, hatta ya kuna jaliyan indahu, har ya zama ƙarara yake a wajen shi, wadihan ladaihi, ya bayyana a gaban shi, li'anna asl ad-din, domin abin da ke ginshikin addini, wa asasahu, abin da ke tushen addini, ibadatullahi wahdahu, shine bautar Allah shi ɗaya. Wa huwa ma'ana shahadati Allah ilaha illallah, kuma wannan shine ma'anar shaidawa babu abin bauta da cancanta sai Allah, ai la ma'budu bi haqqin illa Allah wahdahu subhanahu wa ta'ala.
Ma'ana babu abun bauta da cancanta sai Allah shi kaɗai. Don haka Allah shi kaɗai ne ake bauta. To kar ka yi dibin kai ka fahimci wannan kana matsayin musulmi a wannan karatun, tunda kaga annabawa ma suna buƙatar a faɗakar da su lokaci zuwa lokaci game da tauhidi. Annabi Musa wani Allah yake tuna mai matsayin la ilaha illallah. Ake mai karatu a bashi wata kalma wadda zai dora
a bashi wata kalmar da ta kai koma kai ta ce la ilaha illallah, ba wata kalmar da ta hita. Malam, to la ilaha illallah wannan da kai bayani akai. Akwai yan bid'a da suka rubuta a littafinsu suka ce tasu la ilaha illallah daban, ta sauran musulmi daban.
Tabbas.
Ta kai ma wato dole, wato in kai aqidan, wato in kai kalmar la ilaha illallah irin tasu, amma kana cikin musulmi gama gari ka kafirta. Su in suka yi la ilaha illallah irin ta musulmi, kuma suna bisan aqidarsu sun kafirta. Kinan dole ma sun sa kablasan tsakaninsu da musulmi. To ya mutanen da hatta la ilaha illallah sun ce man wahada faqad alhada, ai faqad asharaka. Wai wanda ya ce Allah kaɗai ake bauta ma wai ya yi shirka ga aqidarsu. Sai wanda ya yarda akwai wasu abubuwan da ake bauta ma ba Allah ba ga aqidarsu, sannan ne kaɗai yake musulmi can ganta su aƙida. Da haka dole ne a yi bayani bisan aƙida. Mai rabon tsira ya tsira, mai rabon shiga wuta ya shiga. Ya halaka man halaka an bayyana, wa Yahya man hayya an bayyana. Idan ba mu gaya ma musulmi gaskiya ba, ranar kiyama za su tsine mu albarka su ce mun ɓoye musu gaskiya. Amma idan muka gayi, to dubara ta rage ga mai shiga rijiya. Bismillah ga wata malam.
Na'am, kamin mu karanto tambayoyi na ƴan uwa wanda suka aiko, akwai wata sanarwa da zan gabatar da ita, wato ta makaranta. Kenan makaranta ce ta kwana haka tarna Malam Zanaidu Lawali ya buɗa a can cikin Zaria. Kenan ƙuryar Zaria ya nemi a sanar da ƴan uwa musamman ma cewa zai fara ɗaukar ɗalibai. Kenan ga wanda suke son yaransu su je su ɗora kwana makaranta interna, ko da ma yaro yana ekwal babu matsala. Kenan Malam Zanaidu ya buɗe wannan makaranta kuma sabuwa ce, za a fara inscription.
Allah sa albarka a cikin ta.
Kenan ga lambar shi nan ga wanda yake buƙatar sai ya tuntube shi, 85 85, wato sai 05 sai 66. Kenan 85 85 05 66, insha Allah ta'ala. Ta mai tambayar mu na farko za mu fara da tambayar wato wani ɗan uwa wanda ya kira ɗazu, ana ce mashi Yahya Allah Sarki. Ya kira ma tun da sahi yana cewa akwai tambayar shi da aka rubuto tun wancan satin, to wataƙila ba a kai gare ta ba ne tun da tambayoyin akwai ragowar na wancan satin wanda ba a karanta ba.
Na'am. Allah sa mun sani mai babban suna.
Na'am, yana cewa akwai wasu ƴan uwa waɗanda suka hudda zakka. Bayan sun cire zakkarsu sun aji, kamin su kai gaba dawa sai aka ɗauke ta, aka sace. To wai yaya yanzu sai sun sake hudda wata koko shikenan?
To abinda malamai sun sha yin bayani bisa irin wannan.
Na'am.
Mutum ne hudda zakka ya ajiye, sai kahin ya raba sai aka ɗauke. To malamai sun ce idan sakaci ya yi wajen rabawa, to sai ya sake hudda wata.
Na'am.
Amma idan bai yi sakaci ba, ya hudda bai ɓata lokaci ba aka sace. To yanzu mustahabbi ne ya hudda wuta in yana so. Amma ba dole ba ne saboda ya hudda ɓarawo ya ɗauke amma bai ɓata lokaci ba, amma sai ya hudda malam sai ya ajiye aka yi ta kwanaki. To kenan dama ya yi sakaci, ita zakka dama so ake da an hudda ta a raba ta. Idan ka yi sakaci sai ka sake huddawa, idan ba ka yi sakaci ba sai ka sake hudda ba. Na'am.
Na'am. Tambaya na gaba yake cewa ina hukuncin namiji ya yi ɗinki na atamfa ta mata?
Hukuncin shi ya yi lanhi, ya yi kuskure. Wato ita atamfa a gare mu nan wato tufafi ne da aka sani sun keɓantu da mata. Amma akwai wasu ƙasashen da su wurinsu sa atamfa bai keɓantu da mata ba. Misali kamar su Benin, kamar su Togo da sauran wasu ƙasashe can. To amma ƙasashen da har aka keɓe wani kalar tufafi aka tabbatar da na mata ne, to lanhi ne ɗa namiji ɗinka shi. Ƙasashen da aka tabbatar da tufafi iri kaza na maza ne kamar balaluwa, To laihi ne ga mace ta sa irin wannan tufafin. Don haka nan idan abu aka tabbata ya keɓanci mata, to sanya shi yin kamanceceniya, yin kama ne da mata, laihi ne a musulunci. Na'am.
Na'am, wannan ya ce malam, ina hukuncin wanda zai aje kayan talla a masallaci ya yi sallah?
Mutumin da zai aje kayan talla a masallaci ya sallah, to tunda ba sai dawa yayi ba, kamar dai ina ganin wani wuri ne ya nema ya ɓoye wani lungu na masallaci, in ya sallame ya ɗauko ya taya shi ko. To an dai hana saye da saidawa baki inda aka yi kiran sallah na biyu na sallar juma'a. Wato fas'au ila zikrillahi wazarul bai, ku tahi zuwa ga sallah, ku bar saye da saidawa. Kinan ai shi ya bar saye da saida, ajiya da ya ce cikin masallaci. To ai dama abin da ake so naka aji ke saye da saida dan kada sallar da huɗu ba su kubuce ma. To shi kaga ya samu huɗu ba shi ya samu sallar shi. Abin da dai kawai yake tambaya, ya iya ajiya masallaci? To idan akwai lalura inda ba inda za ka ajiya sai nan, idan ka ajiye wani wuri za su iya salwanta ko za a yi saciya kan lalura, sai ka ajiye masallacin, tunda dai wato bai hana ka samun sallah da huɗuba ba, kuma ba saidawa ka riƙa yi a cikin masallacin ba. Domin akwai kuma wani hadisin na daban da ya hana saye da saida a cikin masallaci. To da haka nan yanzu in ka hito kar ka kuskura ka sai da kayan a masallaci, sai dai ka sungumo kayan ka sai ka ware daga masallaci yaƙin ka saida. Na'am.
Na'am, wannan ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, azumi ne aka tambayo ni saboda ina da juna biyu kuma aka mini fashi, ina jinya har wani azumi ya kewayo ban rama ba. Malam, ban da halin hidda mudu, ina iya rankawa daga baya in Allah ya hore mani in ba da, koko ya zan yi?
Ko can dama an yi so kiranka. Wato rashin lahiya, haihuwa, ciki, in duk suka sa aka sha azumi, fatawa ta manyan malamanmu na duniya waɗanda ita ce fatawa mahi rinjaye wadda ake kanta ga malaman harami da sauransu, shine arama kawai. Ciyarwa ɗin nan ciwo wanda bai da alamar warkewa, wanda ba a tsammanin warkewar shi, shine ake cirewa gare shi. Don haka nan idan Allah ya warkar da ke, ki zaɓi ko da wani lokaci, lokacin sanyi ko lokacin damana, lokacin da azumin bai da wahala, sai ki ranka. Wato abin nan cewa kuma bayan dukkin ranka sai kin ciyar, dama akwai saɓanin malamai. Akwai wanda ke ganin kawai azumin ne dai za ki rankawa ba sai kin ciyar ba. Da haka nan Allah ya hore maki, Allah ya walwata maki, Allah ya ƙara maki lafiya. Na'am.
Amin. Wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa
Malam, ina wurin ku, da fatan kun wuni lafiya.
Muna maka fata alkhairi.
Malam, Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin.
Kuma ya tabbatar da ku akan sunna.
Amin, da kai kai ma.
Malam, ya halatta musulmi ya yi ma kafiri barka da sallah hada ma cewa Allah ya maimaita?
Ko kusa, babban laifi ne. Idan ma ka yi ta da ilimi kuma ka san me yasa su kafira wannan kiristoci suka yi wato sallan nan tasu, ka san me yasa suka yi kuma kan musu barka, kana iya kafirta. Sabida su suna fa bikin haihuwa Allah ne fa. Ko Cikin biyu kowane kafirci ne, suna murna ne na Allah ya haihi ɗa, suna murna ne na Allah ya haihi Allah.
Subhanallah.
Shi Annabi Isa nan suna ce mai ɗan Allah, suna ce mai Allah kai tsaye. To kowane ɗai sai ka ce musu ina muku murna ko da kuka yi bikin haihuwar ɗan Allah, ko ina muku murna da kuka yi bikin haihuwar Allah, ka san me yasa suka yi. To sai ka zo kana musu murna da suka yi, shi kuma abin da suka yi fa kafirci ne. Domin ce ma Allah yana da ɗa kafirci ne, ce ma Annabi Isa Allah kafirci ne, sai ka yi musu murna da suka yi kafirci. Wala yarda li ibadihil kufur, Allah bai yarda da kafirci. To kai kaya yanzu ka yarda musu da kafirci da suka yi, yanzu yarda da kai da aka yi kafirci sai kafirta ka, da haka sai a kiyaye. Da haka kuskure ne ka riƙa murna ga sallolin kiristoci in baka san ma'anarsu ba daga yau kaji. Na'am.
Mai tambaya na gaba yana tambaya ne bisa kan nisabin zakka 2025 tare da bara addu'a.
Nisabin zakka 2025 an samu ruwaya guda biyu.
Na'am.
Ni dai ruwaya da na samu tabbatacciya daga Yamai, daga shugaban malamai na ƙasa, sai in kuɗin mutum sun kai 5,200,000 kaɗai suka kai zakka. Amma shekarar da na samu wani malami da ya ce ya samu wata ruwaya ta daban, idan kuɗin mutum suka kai 3,700,000 yana da zakka.
Wannan ta waccan shekarar ce yana ga shi ya samu.
E, tabara, shi na ganin tabara ce ya samu. Zakkan nan sai ƙara turawa take ta yi. Da haka bana duk wanda ke da 5,200,000 ya hidda zakka, wanda ba su kai haka nan ba sai ya yi sadaka ta taɗawo'i. Na'am.
Na'am, mai tambaya na gaba ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, fatan alkhairi zuwa gare ku. Tambaya ta, ina son tarihin marigayi Sani ɗan Tudu, a ina yayi karatu kuma?
To marima, wato tarihin wannan abu ne wanda ba za a iya ɗaukar lokaci ba a yi shi, wato sai dai ka yi haƙuri. Akwai littafi yana nan ina rubutawa bisan tarihin duka wannan malamai. Idan aka ƙare shi aka buga shi, sai ka nemi ta, sai ka samu littafin. Amma wato a taƙaice, Malam Sani ɗan Tudu ɗan Tudu ne, ɗan Tudu aka aihe shi, kuma Malam Sani ɗan Tudu baban shi malami ne, sannan yana daga cikin malaman shi akwai Malam Wanga, Malam Abba, yana cikin manyan malaman shi da ya karatu wurinsu, yana cikin malaman da ya karatu wurinsu. Malam Sani ɗan Jatau yana ya yi karatu wajen malamai da yawa. Ni kaina mun yi karatu tare da shi wajen wasu malamai. Da haka ban iya iyakance iya karatun shi, ban sani ba in ya hita waje ko in bai hita ba, amma takaitaccen tarihin shi yana nan da ayyukan da ya yi na addini manya-manya suna nan ina rubutawa cikin littafi da nake wallafawa na manya-manyan malaman da suka kafa da'awar sunna a Maraɗi da abin nan da sauransu wanda suka kama aka kafa da'awa. Insha Allahu nan gaba kaɗan zai hito insha Allah, sai nema ya karanta. Na'am.
Na'am, wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da aiki.
Barka, alhamdulillah.
Malam, ke hukuncin shigo cikin gida yana waya da wata har ya kai ɗaya ko fiye da haka, kuma na yi magana sai wulaƙanci da zagi?
Eh, wannan kuskure ne. Duk abin da zai kawo matsala tsakaninka da aurenka laihi ne. Kuma aure ya wuce abin wasa. Aure babban abu ne. Duk wanda ya wulaƙanta aure sai Allah ya wulaƙanta shi tun duniya. Idan kana ganin kafi ƙarfinta, ko dan kana da wani hali, ko dan kana da wani matsayi, da haka za ka riƙa yin abin da ka ga dama gabanta, har kana hira da wata har ƙarfe 1 gabanta ba dan ka san bayan da za ta yi, kuma ta yi magana ka mata wulakanci, to ka sani aure daraja gare shi. Duk mutumin da ya wulaƙanta aure sai ya gamu da wulakanci duniya da lahira. Gwalgwadon yadda ka mutunta aure, gwalgwadon jin daɗin rayuwarka. Idan ka wulaƙanta aure tun duniya, sai Allah ya baka wata matar ta wulaƙanta ka gaban kowa kun bayan da za ka yi. Da haka mai hankali, aure ya wuce abin wasa. Idan haka nan abin da ya kamata neman aure, kamar in ita ta ɗaya ce ko ta biyu, kana da sauran inda za ka cikewa ka yi aure ka ƙara, ba laifi ba ne. Amma ka zo gaban matarka kana mata irin wannan ganda-ganda don ka ga ya za ta yi, in kuma ta yi magana ka mata wulakanci, wannan ba daidai ba ne ba. Allah sa ya gyara. Na'am.
Amin. Na'am. Wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ina muku fatan alheri.
Kai ma muna yi maka fatan alkhairi.
Aljanna.
Amin, tare da kai kai ma.
Addu'a a gare ku kuma da ƴan uwa musulmi.
Ya Allah, dan uwan na bar addu'a, Allah ya karɓa mana baki ɗaya, Allah ka gafarta mana, Allah ka biya mana bukatocin mu alkhairi, ku ce amin amin.
Na'am. Wannan ya ce malam, barka da warhaka.
Barka barka.
Malam, bayan sallar nafila ana iya yin istighfari nan guda uku da shauran addu'o'in da ake yi bayan sallar farilla?
Wace sallah?
Bayan sallar magariba.
Sallar magariba ai tana cikin farilla.
Bayan sallar nafila, afwan.
A sallar nafila ke su.
Bayan sallar nafila ya ce ana iya istighfari nan guda uku da kuma sauran addu'o'in da ake yi.
Sallar nafila ta ma sha bamban da sallar farilla. Ita sallar nafila kana akwai ma halaccin hamma ka ɗaga hannu a sama ba ka yi roƙo bayan ka sallame. Don haka za ka iya duk zikirorin da ake na bayan farilla hamma da ƙari. Har ma bayan sallar nafila kama ɗaga hannu ka yi ta roƙo, ka yi ta roƙon buƙatocinka na duniya da lahira, duka kana da daman yi. Wanda ga sallar farilla baka da izinin ɗaga hannuwa Sai dai ka yi zikirorin haka nan ba tare ka ɗaga hannuwa ba. Wato kajiyan da abin yake, Allah ya taimake mu. Na'am, kana da daman ka istighfar da sauran zikirori amma da ƙari.
Wannan ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, ina muku fatan alheri.
Kai ma haka, muna maka fata alheri.
Allah ya saka da gidan aljanna.
Amin, har da kai ma.
Malam, mutum ne yake yin aikin wata, to sai ba shi da lafiya a lokacin, sai ya kira mai gidansa ta waya.
Na'am.
Da yake shi mai aikin a daji yake.
Na'am.
Domin ya shaida masa dan ya taimaka ya bashi wani abun domin ya yi magani.
Na'am.
Sai mai gidan ya ce zai kira shi. To bai kira shi ba har sai da mutumin ya samu lafiya. To bayan wannan sai cikin kayan aikin mai gidan suka samu matsala. Sai mutumin ya kira mai gidansa domin ya gaya masa. Bayan ya gaya masa, sai mai gidan ya turo masa jikka 15. To bayan wata ya cika, sai mai gidan ya cire waɗannan kuɗin. Shin hakan ya yi, bai yi zalunci ba?
Shi mai gidan abba ya zalunci ba ko shi?
Shi mai gidan
da ya aiko mai jikka 15. To da aiko mai jikka sha bayan da ya aiko mai jikka 15 ta yi magani ce ko ta yi gyaran kaya ne da suka samu matsala, nan ma akwai magana. Domin tana yiwa ya aiko jikka 15 don a gyara mai kayan shi suka samu matsala. Tana yiwa kuma kuɗin da ya tambaye shi ne ya yi magani, sai daga baya lokacin da bayan ya warke yake aiko mai jikka 15, ya aiko mai 15 da ya magani kuma ya cire cikin watan shi. To a taƙaice wato ya baka kuɗi ka yi magani dama ba dole ba ne. Amma ya baka cikin haƙƙinka cikin lokaci ka yi magani, shi wannan shi ke dole. Baka lahiya sai ka ce to mai gida cikin biya na a bani wani abu don in yi magani, to shi baka wannan matuƙar yana da, to dole ne. In yana da ya hana ya yi laifi. Amma ko can ba a ce ba in kana mutum aiki na biyan ka ga wata, to in kai rashin lahiya shi za yi ma magani. Inda haka ne to da ya cire cikin watan kada shi ne sai a ce ya yi laifi. Amma tun da dama sai maka magani ba a kan shi yake ba, to dan ya cire cikin wata ne in kuɗin na sayan magani ne to babu laifi. Amma in na gyara mai kaya ne ne ya aiko, kenan ba kai ya aiko ma ba, bai da ikon cirewa cikin kuɗin watan ka, sai ka ce mashi jika 15 kayan ka aka yi gyara, tunda magana biyu ce kan ba da ansa ga biyun gaba ɗaya. Na'am.
Wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, wai gawar yaro ƙarami idan liman ya zo zai mai sallah, idan ya tambaya namiji ne ko mace ce, ya yi daidai? Domin wasu sun ce yaro ba shi da laihi, shi yasa wai ba sai an tambaya ba. A yi bayani akan wannan magana.
A'a, a tambaya yahi. Saboda lamirin da za a yin addu'ar da shi ana son ya zama mace ce ko namiji. Misali, ko da ba ce ya za ba Allah ya mai gafara, amma ana cewa Allahumma ja'alhu fi khafilati Ibrahim alayhi salatu wassalam. Allah ka sanya shi cikin renon Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ana sa ce Allahumma ja'alhu zukhratan liwalidai. To kaga in mace Allahumma ja'alha za a ce. Kenan in mace zaka ce Allah ka sanya ta ta zama guzuri ga iyayenta, ta zamanto mai za ta zama cikin masu ceton uwayenta ranar kiyama. In namiji ne Allah ka sanya shi. To kaga in bai san mace ko namiji ba da wani kalma za a amfani, da zancin ya sanya ta ko da zancin ya sanya shi. Shi yasa tambayar nan ala kulli halin ta yi daidai, babu matsala. Na'am.
Na'am, wanda yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa Barka kai ma.
Malam, barka da warhaka, ya Jinjina ta musamman zuwa gare
ku. Mu ma muna maku jinjina, Allah karɓa mana baki.
Yace haka ne da aka saukar da Alƙur'ani annabi bai rubutawa bai karantawa? Tambaya ta kenan, tambaya ta farko ce, ya ce sai ta biyu zai karanta.
In bai karantawa ai da bai zo gare mu ba da Qur'anin. Ko haka ba? Tunda bai rubuta bai karanta ya ce. A'a, bai rubutawa dai ne, wala takhutuhu bi yaminik idan lartabal mubtilun. Yana nan cikin Alqur'ani mai Allah ne da kanshi ya ce annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ya rubutu. To dan haka nan kenan shi kahin a saukan mai da Alqur'ani shi ummi ne. Bai iya karantawa ba, bai iya rubuta, ana ganin killa haka ke so ya ce. Kahin a saukar da Alqur'ani annabin rahama bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba.
Kuma da aka saukar da Alƙur'ani kun bai taɓa rubuta Alƙur'ani da suna da hannu ne ba. Akwai sahabbai ƙwararru bisa rubutu, su ne kuttabul wahayi, su ne masu rubutun wahayi, wajen su biyar ne. To su ne suke rubuta ayoyin Alƙur'ani duk in suka zo. To rubutu ne abba ya yi ba karantawa ba, amma karantawa ai abin da aka saukan mai dan yayi kenan, dan ya karanta mana, ya koya mana yadda Alƙur'anin yake, ya gaya mana fasarar Alƙur'anin, ya yi aiki da Alƙur'anin maga yadda ya yi aiki mai koyi da shi, ya gaya mana yadda za mu aiki da shi, duk abin da ba a gane ba kuma a tambaye shi bayani. Shine malamin Alƙur'ani mai karantar da Alƙur'ani, mai koyar da yadda za a aiki da Alƙur'ani. Yana na cikin farkon suratu abin nan Juma'a ko? Eh, abin nan
Wallazi ba'atha
min yatlu alaihim, kaga yatlu alaihim, kaga tilawa kenan. Yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyi. To tilawa kaɗai yake yi, kaga da ɗan Kala Kato ya samu matsala. Shi ɗan Kala Kato wuri ne tilawa kaɗai ake. To wanda ya ce tilawa kaɗai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake, ya karyata Alƙur'ani. Dalilin haka kaɗai sai ya zama kafiri. Allah ce ba tilawa, ga tilawa an gaye ta, shine tilawa ka karam dama mutum Alƙur'ani. Wa yuzakkihim, na abu kuma na biyu kuma yana tsarkake sahabbai, yana ba su tarbiyya, yana gane da su duk abin alkhairi, yana gane su duk abin da ba kyau su daina. Sannan wa yu'allimuhumul kitaba, sannan yana ilmantar da su littafin. Kaga tilawa daban, ilmantar da su littafi daban. So wal hikima, kuma yana karantar da su hikima. Abubuwa huɗu Allah ya ce yake yi, sai dan Kala Kato ya ce guda ne ake. Kaga ya karyata Alqur'ani. Allah ka tsare mu. Na'am.
Na'am, tambayar shi ta biyu ya ce malamin nan wanda ake sa karatun shi gidan radiyo ƙarfe 1 na rana, malam muna son sunan shi.
Ya ni ban san ana sa shi ba ma. Wani radio ne?
Radio Amfani, ina tunanin tsammani na watakila malam wannan ne, malamin nan ɗan Konni.
Eh, abun ga Abu Malik.
Abdulmalik.
Abdul Malik. To sunan inda wato wanda ake sa wanda tafsiri ake sa shi Abdul Malik kenan, abokin mu ne, dan Yamai ne.
tafsiri, wanda
Yamai yake zaune amma asalin shi haihin Konni ne. Na'am.
Na'am, mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yace Allah gafarta malam, barkan ku da warhaka.
Muna muku barka.
Ina muku fatan alkhairi malam, dan Allah menene hukuncin wanda yake satar abinci a gidansu yana saidawa ba tare da an sani ba? Shin malam yana da bambanci da ɓarawo ne ko dai?
Eh, wato idan ɗa ne ba ka da izinin kargaɗi ba kayan iyayenka, wato kuma ɓarawon doki daga daudawa ya fara. Daga wannan satar ta gidansu, matuƙar bai bari ba zai koma yana sata har gidan wasu. Da haka wannan babban laifi ne. Shi uba shi ke da izinin cin dukiyar ɗa bai yi sata ba. Da ɗan da dukiya ta dunna uba ne. Amma shi ɗa in ya saci dukiyar uba ne ya yi sata. Wato domin kuma ba shi kaɗai aka yi ba, ya ci haƙƙoƙin mutane da yawa. Kuma idan bai hankali ba daga nan sai ya lalace, ya zama bai iya tashi ya nemi na kan shi, shi kenan ya zamanto rago, wato ya zamanto mai abin da mai cutar da tsohi har su kai su tsuha suna wahala, shi yana sata. Marmakin su ya nemo ya ba su sun girma, ya taimaki uwaye ne, shi duk tsohon uwaye ne, shi ya ga abin ya yi sata. Shi ba batun ya je ya nemo ka masa ba, in haka ne bai zama ɗan ƙwarai ba. Allah ka tsare mu. Na'am.
Wannan ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, muke hukuncin mutumin da matar shi ta haihu wata 7 ya ce ba ɗan shi ba ne?
Macin shi ta haihu wata 7 ya ce ba ɗan shi ba ne. To ba mu san dalilin shi ba na cewa ba ɗan shi ba ne. Saboda mace tana iya haihuwa wata 7 ya zama ba ɗan shi ba ta wasu dalilai. Amma in ba wata ƙarina wasu dalilai, in kawai yana nihin ne watannin suka yi kaɗan shine kaɗai hujjar shi, to ya yi laifi. Ko da wata 6 ta haihu gida ne ɗan shi ne, wata 5 ne kaɗai idan ta haihu gida, kamar ya auro sabuwar amarya sai ta haihu da wata 5 to ba ɗan shi ba ne. In ta haihu da wata 6 ɗan shi ne, bale har ta kai wata 7 duka ɗan shi ne. In kawai yana da jayayya ne da mudda yawan watannin yake ganin sun yi kaɗan ga ta haihu dole sai ta kai 9, don dai haka nan ne ya yi jahilci, Kuma ya cutar da ɗansa, ya cutar da matar shi, ba wata 7 ba ko wata 6 ɗan shi ne. Amma yana da wasu dalilai na daban wanda ba wannan ba, to wannan sai a bincike shi na da wani dalilai. Domin a nan Maraɗi bara aka yi shege, cikin shege gidan aure. Shi ba, shi matai tana da ɗa wajen shidda da mutumin. Kuma daga baya ta yi cikin shege, kuma auren bai mutu ba, ana auren. Kaman yaya, amma tana da ma abin nan ne sarakai ɗiyanta ma sun yi aure. Dan tsananin kenan ba amarya ba ce aka auro sabuwa. Wato yanda aka yi abun, miji ne kawai ta ƙi kwana da shi har wata 6. Ba ta kwana da shi sam, yayi yayi kawai ta ƙi kwana da shi har wata 6. Labon ayi ashe tana taya tana kwana da wasu ƙatti, sai ciki ya shiga wata 4. To ya yarda. Ya ce kina da tabbas yau wata 6 baki kwana da ni ba kin ƙiya? Eh, to kuma ga ki da ciki wata 4. To kuma sai ki ce nawa ne? Aka je wajen mai gari, mai gari ne ya kire ne yana neman fatawa yanzu ya za a yi. Kaga kenan yanzu kamar irin wannan dalilin ne. Kaga yanzu shi wannan ba yana jayayya da yawan watanni ba ne. Amma yana da wani dalilai. Wata 6 aka yi ba a kwana da shi kuma aka yi ciki wata 4. Kuma dole abin ya tabbata ta nemo mai cikin. Yauwa, to in kaga wato ana irin wannan dalilan ne, kaga ba a wannan zancen. Na'am.
Wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa
Allah ya ƙara wa malam lafiya. Tambaya ta ita ce malam, mutum ne yana hali rashin lafiya sai ya je neman magani, mai ba da maganin ya ce sai ka samu ruwan sama na farko. To malam, babu kauce hanya idan ka nemi ruwan na ya ce idan ka nemi ruwan ya ce na gode.
To ruwan sama dai suna da albarka, amma cewa na farkon ne ke da alaman wani ɗan abin nan, ɗan ƙaiƙai-ƙaiƙai da wani ɗan canfi-canfi. Amma da ce aka yi a samo ruwan sama, wato a haɗa maganin da shi, to akwai ruwan sama suna da albarka ga hadisai yana nuna ruwan sama suna da mahimmanci. Kamar tsarkakakkun ruwa ne, wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, Allah ce mun saukar daga sama ruwa tsarkakakku. Tunda Alqur'ani ya tsarkake su kenan kaga ruwa ne tsarkakakku. Idan aka ce ayi da tsarkakakkun ruwa na sama ba laifi ba ne, amma cewa sai na kaza shine kuskure. Dan haka yana da ɗan alamar canhe-canhe a ciki. Wato Allah ya tsare mu, sai ki dai a dai nemi wani wanda ba shi ba a yi maganin da shi, mutum ya kiyaye tauhidi.
Na'am. Ce tambaya ta biyu malam, idan aka ce mutum ya kawo kuɗi domin a sai wani abu, a yi yanka, a yi sadaka, to ba kauce hanya a ciki tunda bai ba da abun ba, kuɗi ne ya ba da? Allah ya saka malam da alkhairi.
A'a, duk ɗaya ne da ka ba da kuɗi da ka sau da kanka. Wato idan sihiri ne aka yi na kan cilko aka ce ba zai yi ba sai an yanke dabba, to kai tsaye kafirci ne, shirka ne, ɓata ce, da kai da shi da wanda ya duka an yi kafirci. Amma akwai uwayenmu malamai sukan yanke dabba da nihin wato sadaka ce aka yi, ita kuma sadaka ibada ce, to an yi tawassuli da sadaka wadda yake ibada ce, a roƙa ma Allah a yi tawassuli da ibadar sadaka. Mun gane ko? To idan malamin an san shi ba ɗan kancilko ba ne, sai ce a yanke rago a yi sadaka, mu yi tawassuli da ibadar sadaka, a yi maka addu'a. Wannan babu laihi. Wato abin nan sadaka ibada ce, yin tawassuli da ita ba laihi ba ne. Amma kawai sai aka nuna dole sai an yanka, abin ba zai yi ba sai an yanka. To da ma an ce ma ba zai yi ba sai an yanka, an kama hanyar ratse kenan, taɓata sai ka gudu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka gafarta mana, gafarta ma iyayenmu, Allah ka karɓa mana ibadodinmu, wannan aikin da muke Allah ka karɓa mana, Allah ka arzuta mu da ikhlasi, Allah ka tsarkake zukatanmu, ya Allah ka tsare mu da yin asara, Allah ka sa wannan karatu da muke da mu da ku masu saurare ya zama dalilin shigar mu aljanna. Masu bar addu'a duka ta alkhairi, ya Allah ka biya mana, Allah ka karɓa mana, Allah ka gafarta mana. Ya Allah subhanahu wataala ka sa sakamakon mu aljanna, Allah ka sa wannan karatuka da muke zama dalilin tsiran mu daga shiga wuta. Ya Da mu akan tauhidi, ya Allah ka tabbatar da mu akan tauhidi, ya Allah ka tabbatar da mu akan aqida ta sunna. Ya Allah subhanahu wataala, ka zauna da ƙasar mu lafiya, ka kare ƙasar mu, ka kare shugabannin mu daga dukkanin sharrin masu sharri. Ya Allah ka yi ma Nijar albarka, ya Allah ka yi ma Nijar albarka, ya Allah ka yi ma Nijar albarka, ya Allah ka yi ma Maradi albarka. Allah ka harhaɗo mana da kasuwancin mu a Maradi, Allah ka harhaɗo mana kasuwancin mu a Maradi, ku ce amin. Allah ka harhaɗo shi, amin. Ya Allah, damana da aka samu, duk kowa rabon da ya samu, Allah sa mai albarka, Allah sa a ci lahiya. Ya Allah subhanahu wataala, ka ƙara mana ƙaunarka da ƙaunar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mana ƙaunar alƙur'ani da imani da alƙur'ani. Allah ka ƙara mana ƙaunar musulunci da tabbata akan musulunci har abada. Ya Allah ka sa har ranar mutuwar mu mutu akan musulunci. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.